Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Muna roƙonku da idan wannan ne karanku na farko na zuwa wannan tasha, da ku danna alaman subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Mun gode da ziyartar tashar Arewarmu TV. Ministan sadarwa Profesa Isa Ali Pantami, wanda shahararren malami ne na Musulunci, ya saki saƙon barka da Juma'a wannan rana mai albarka ta Juma'a, inda ya ja hankalin mutane ya ɗan yi nasiha kamar yadda za mu gabatar muku. A cikin bidiyon barka da Juma'a da ya sake, Sheikh Isa Ali Pantami ya yi nasiha mai ratsa zuciya ta inda ya kawo wasu hadisai masu muhimmanci da falala na wannan rana ta Juma'a, da kuma lokuta masu muhimmanci na yin addu'a domin samun dacewa a wajen Ubangiji. Sai ku gyara zama domin ji ta bakin malam ta yadda za a nemi dacewa da wannan rana mai albarka. Ga bidiyon nan za mu gabatar muku a nan gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya amsa mana sallar Juma'a da muka gabatar. A wuni na Juma'a, daga sallar la'asar har zuwa faduwar rana, lokacin da ya tabbata a sunna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓan dukkan addu'a da muka gabatar. Hadisi ya zo muttafaqun alaihi, riwaya ta Muslim, hadisi na 852, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: inna fil jumu'a la sa'a la yuwafiquha abdun muslimun yas'alu Allah shay'an min umuri dunya aw al-akhirah illa atahu Allah iyyah. A ranar Juma'a akwai lokacin da bawa musulmi ba zai dace ba iya roƙon Allah alherin duniya da lahira face Allah ya amsa masa. Wannan hadisi yake bayyana duk wanda ya addu'a daga la'asar zuwa faduwar rana, insha Allahu Allah zai amsa masa, kamar yadda hadisi ya sarraha haka. Riwaya na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, hadisi na 7631 da ke bayyana cewa bayan sallar la'asar shine abin da ya tabbata. Don haka daga sallar la'asar zuwa faduwar rana mu gaya wa Allah bukatunmu na duniya da lahira, Allah zai amsa mana. A tuna da mu cikin kyawawan addu'a. Allah ya ji kan magabatanmu da malamanmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.